Hajiya Aisha ita ka taimaka mani har ni baro asibitin. To na gode, ina godiya da wannan ƙungiya, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin.
In ya zo sai.
Na yi godiya, na gode da wagga hukuma da ta taimaka min da kuɗin mota. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mata ƙungiya.
Amin. Mi ka faruwa nan?
Waruwa Usaina an bata da lafiya. Ni zo ba ni da ko ƙadaga. An ka rubuta min magani, na ce zan koma da ita tun da ba ni da kuɗi. In Allah ya mata rai ta yi rai, in kuma Allah bai ta ba in haƙura. Sai na game da Hajiya Sadiya.
Hajiya Aisha.
Hajiya Aisha. Sai ta ce to in zo bisa ga hukumar Umara a taimaka mani. A taimaka ma a neman ma Usaina lafiya, kuma Allah ya bata lafiya, kuma ina godiya bisa gare su.
In na fahimta.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau nan 'yar dole a kan bare Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Zuwa yara.
Daga ina?
Daga gidan gyari.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam kuma tare da wannan yaranki ne?
Eh, yara na.
A to mi ka faruwa nan?
Waruwa Usaina an bata da lafiya. Ni zo ba ni da ko ƙadaga. An ka rubuta min magani, na ce zan koma da ita tun da ba ni da kuɗi. In Allah ya mata rai ta yi rai, in kuma Allah bai ta ba in haƙura. Sai na game da Hajiya Sadiya.
Hajiya Aisha.
Hajiya Aisha. Sai ta ce to in zo bisa ga hukumar Umara a taimaka mani. A taimaka ma a neman ma Usaina lafiya, kuma Allah ya bata lafiya, kuma ina godiya bisa gare su.
In na fahimta da ita Hajiya Aisha ta da ke kina cikin wani Saurara mana, kina cikin wani yanayi na rayuwa wanda cikin yaranki akwai wadda ba ta da lahiya, har tana batun Sai ta taimaka miki.
Hajiya Aisha ta taimaka mani. Eh, tana dawowa ba ni da abun yi. Ta taimaka mani, kuma Allah ya bata lafiya, kuma na gode, kuma na ji daɗi, kuma ina neman wani taimako a ƙara taimaka min bisa ga kan ƙa'idar kowansu.
Ya isa. A mi a cikin sunanki? Ki daga muryarki.
Hauwa.
Daga ina?
Daga Bungudu.
A ga ke ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ya faru ko me ka faruwa?
Ɗan da ni kawo to uwaye na yau ba su je wayo ba, bayan da kuɗi ni game da Hajiya Aisha ta taimaka man na mota. Na yi godiya, na gode da wagga hukuma da ta taimaka man da kuɗin mota. Allah ya biya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mata ƙungiya.
Amin. Wane fata za ki mata ko kuma wane guda za ki mata misali?
Godiya ni kai, na gode.
Masha Allah.
Ƙara mata abin adadin.
A mi a cikakken sunanki?
Nasima.
Nasima, daga ina?
Ɗan Zanti.
Daga ina?
Ɗan Zanti.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam.
Ƙara na kawo. Ta mijina. Dangane da ɗiya ga ta. Ta kama masassara ta hai ƙarfin wata, tana kwarara zawo da wasu. Ni ce sai mata ya kira doctor a yi mata allura ko a bata kwalba, ya ce sai mata paracetamol ɗin naira 5 ƙara kamar ce a huta.
Subhanallah.
Ni ce to tun da shi haƙƙi na waje na bai hitan mata, ya bani ni in hita ko Samira ta in hita in sai in biɗo ma ɗiyata lahiya. Ya cika baki ya auna mai, ya ce ba inda za ni. Ni kwasa ni yi gidanmu, ni sai da kaya na katan ɗin Samira rutu 25. Duk ta canye su. Kuma sannan yanzu na zo wurin wagga hukuma mai albarka. Na zo na kawo ƙara, an kira shi, an kwantar da ɗiya asibiti. Kwana na 5 ba kwabo ne, ba sisi ne, ba siyasa ta yi. Malama Hajiya Aisha ita ka taimaka mani har ni baro asibitin. To na gode, ina godiya da wannan ƙungiya, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin.
In ya zo sai a jawo kunne.
Masha Allah. A gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Aiki, Operation Human Rights Defender.
A Hajiya, ga waɗannan bayan Allah sun zo suna ta godiya, suna ta fata alkhairi musamman gare ki da kuma wannan ƙungiya ta Human Rights. A mi ka faruwa kuma mi a cikakken bayanin akan al'amarin?
Alhamdulillah dai, ala kulli halin aikin kenan ga wannan hukuma mai ta kare haƙƙin ɗan adam da kuma taimakon al'umma, don duk gaba ɗaya ta gane yi ta kai. Ita wannan baiwar Allah dai a taƙaice ta kawo koke ne domin a taimaka mata da ainihin yarinyar ta da lokacin da ta kawo ta suma take yi, ga ta nan dai rai ga hannun Allah, bisa ga cewa mijinta ya ƙi kula da ita. Muka yi ƙoƙari muka zo muka tafi da mijinta, aka yi duk yadda ya kamata.
Bisa ga gida ta canye mata kuɗaɗe da yawa, kusan 25,000 na samirinta, kuma shi yanzu mijin bai ba da ko sisi ba. Amma wan shi yanzu ya ɗau alkawari na cewa ranar Monday zai kawo wani abu. Yau kwanan ta 10 garin ga, har yau ba wanda ya zo, ba zuwa ba aike daga shi har ɗan uwa ne har mahaifa ne. Sannan mu ne ka kula da ita kullum, akalla zan yi maya uku wurin su domin a ga abin da an ka tallafa mata na abinci da kula ainihin da yaƙi. Har yau dai ga Allah ya gwada mana yarinyar ta ji sauƙi, ga suna an sallame su.
Masha Allah.
Sai ita kuma guda ta biyu, ita ce da ita wannan ita ce a ɗan zanke. Ita kuma kamar yadda ni bayani can baya, wanda ya ga bidiyotin ɗin kwanakin baya, ita ma wannan uwar 'yan biyu ce daga ainihin gidan gyare, wadda mijinta kusan shekara ɗai ya tafi ya batta, ya tai da matar shi guda, sannan ita ya batta ga iya bakwai. Yarinyar rai na zuwa na dawowa, na haɗu da ita tana kuka, an ba ta gado, an zo ran ɗiba jini babu, na hidda kuɗi na baya aka yi ƙarin jinin, aka yi ɗiba jinin, sannan da ainihin magani wanda shike muka zo nan ɗan uwan aikin mu Mai Biredi TV a ƙarƙashin wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam an yi ƙoƙari ya sai magungunan. Alhamdulillah, kusan ko da yaushe ina maya uku da ita da ita, ina zuwa in kai musu abin da Allah ya hore. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da gashi har yau ita ma babu mijinta ba yan uwa. An kira yan uwan shiga waya, sun ce suna nan zuwa, yau kwanan ta 10 babu wanda ya zo. Yanzu ga su dai duka yaran dai alhamdulillah, da wannan da wannan duka sun samu sauƙi. Kuma alhamdulillah yanzu za mu ba su gudunmawa na kuɗin mota domin su koma ainihin kowace garuruwan su, kuma mu yi inviting ɗin mazajen su domin su zo ainihin mu an san masu haƙƙi. Ina kira ga ainihin mazaje na mata su ji tsoron Allah, bisa ga cewa dai aure ibada Allah ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan baka iya, na farko Allah ya ce ka zama da mata ɗaya ko biyu ko uku, masana wa salasa wa ruba. In baka da iya adalci, ka zauna da mace guda. Ita ma idan baka iya adalci gare ta, ainihin Allah subhanahu wata'ala ya ce ka zauna da mace guda, ko kuma ita ma in baka iya mata adalci, ka zauna da kuyanga ko kuma azumin ta ɗau'i domin ka kare haƙƙinka. To amma wannan hali da muke ciki yanzu, gaskiya ana cikin halin haƙula'i, domin wannan da kuka gani akwai ta uku na nan wadda aka ba ainihin kuɗin mota zuwa ainihin Bungudu, wadda ita ma kukan take an sallame ta, ta ce ita mijinta gwargwadon hali yana zuwa kullum dan shi yana kulawa da ita, amma yau halin yau da kullum ya hana mashi zuwa. Don haka ita ma muka yi inviting ɗinta, ta ga cewa yan uwa ana kula da su, ta biyo su. Ita ma dai alhamdulillah, Allah bai rasa abin da mun ka baya, kamar yadda ko da yaushe muka ƙoƙari ciyaman ya ba da kuɗi a bata, ga ta can ta za ta samu mota ta kai gida insha Allah rabbi. Ina kira ga mu ji tsoron Allah maza, idan ba ku iya zama da matayenku, in kun gaji da su, ku sake su saki na shari'a, domin Allah ya ce in ka gaji da mace, kakka cutar da ita, ka sake ta saki na addinin musulunci, la darara wa la dirari, amma kakka riƙe ta ta zama kalma allaka, domin in ka tayo ita ka abin nan ka riƙe ta da cutarwa, kai ma ba za ka so a yadda ka haifa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.